Da rassin launukansu, shi shedanu haka suke laɗafa ne da jikinsu. Yadda ka san iskan nan, yin iskan nan in ta ga dama ba inda ba za ta yi tasarrufi ta faɗa ba. In ya ga dama yanzu yanzu nan sai zama tsohon mutum, in ya ga dama sai tasarrufi sai ya zama ɗan ƙaramin jariri. In ya ga dama yanzu nan sai ya zama wata dabba, ya zama raƙumi, ya zama sha. Duk shedanu suna da wannan tasarrufin. Wanda ya faɗa a cikin hadisi, inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami, haka shugaba ya faɗa. Shaytan yana yin kiwayo a jikin mutum, yadda jini yake kiwayo a jikin mutum haka shaytan yake kiwayo a jikin mutum. Yadda kaga jini, kaga da duk jikinka jini ne, to haka shaytan zai shiga cikin jikin mutum ya dinga kiwayo kamar jini. Shi yasa sai aka baka ta'awizi, a'udhu billahi, kullun ka dinga neman tsari da shaytan. Shi yasa aka baka abin da zaka dinga karantawa in zaka shiga ban ɗaki, saboda yana daga cikin matattarar zaman shedanu ban ɗaki gurin najasa. Kaga da can yana can sama yana aljanna, amma da ya girman kai sai aka koro shi ƙasa, sai ka same shi a ban ɗaki waje kaskantacce. Shi yasa sai aka gama in zaka shiga ban ɗaki ka nemi tsari, sai shugaba ya baka addu'ar da zaka yi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal haba'isi. Allah ina neman tsari ka tsare ni daga sharrin shedanu maza da shedanu mata. Idan zaka je gurin iyalinka, nan ma ka san suna zuwa, kana tare da iyalinka shedan kuma yana wajen. Shine in ba ya addu'a ba wani zubin sai ga an samu yaro, kaga yaron nan ya zo da ruwan shedanu, to baka yi addu'a ba. Sai shugaba gashi nan hadisin Ibn Abbas, sai aka baka addu'ar da zaka yi in zaka je gurin iyalinka, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana. Allah ka nisanta mu da shaytan, abin da ka kaddara zaka ba mu na da, Allah ka nisanta shi da shaytan. To kai wa wannan yaron dafa'in shaytan, sai ga yaro ya an haifi yaro lafiya lau har ya girma ba shi ba shaytan. To amma ka manta, kai kana ganin kai amarya ko an je an soma balangu da mane ne, ka manta da tuna Allah, kuna kallon TV, ƙarshen ta ma ka faɗa kuke gani. Shikenan ka je wa iyalanka, shedan kuma yana wajen, ka janyo shedani, ko kuma waya ce a hannunka kana kallon wasu shedanin, kana kallon ko batsa a jikin wayar ku, ka kirawo shedani, shikenan ka je wa iyalanka. Kaga shikenan kana gurin iyalinka, ga ka ga kuma rival ɗinka shedan kuna tare. Sai a yafi sha da da su, shi ma shedan duk ya shafe shi. To yawanci duk wannan abubuwan da shugaba ya zo mana da shi na azkaru duk shi muka bari. Amma duk inda zaka nemi tsari ga shedan, duk shugaba ya gaya mana. In zaka shigo masallaci, saboda nan ma yana biyu ka, ya zo ya rikita ma sallaka. Tun da ka shigowa masallaci sai shari'a ta ce ga abin da za ka karanta. Kana zuwa sai ka fara iqama, kana fara iqama ka san kana fara Allahu akbar zai fita da gudu. Kana gama iqama kuma zai dawo ya shiga ina tema kaza da kaza. Shine zaka ji wani zubin wani tunanin wanda ba mai kyau ba ba zo ma sai ka tashi da sallah. Kana fitowa nan ma shari'a ta baka ga abin da za ka kanta in zaka fito daga masallaci, ka fito ka fara fitowa ma da kafar hagu. Duk shari'a ta shirya ma yadda za ka yi ƙoƙari ka kare kanka daga shi shedani, saboda yana ganin ka da shi da rundunarsa, kai kuma baka ganin sa. Duk makiyin da baka ganin sa ai tashin hankali ne. Yawwa, kuma ga alqur'ani nan an ce kuma ta karanta alqur'ani. Duk gidan da ake yawan karanta alqur'ani, musamman ana yawan bakara a gidan, to shi ma shedan baya samun tasarrufi a wannan gidan. Yawwa, duk inda shi yasa musamman da ya ta ganin mata suna zuwa da matsalar shedanu, ai ta koya musu alqur'ani, su taso suna yara da karatun alqur'ani. Amma in yaro bai taso da karatun alqur'anin ba, to in shedan ya shige shi, yi mar wata ajiya a cikin jikin nasa, sai bayan ya girma kuma a ce za a yi maganin abin. To ko kun kori shedani yana nan ta a cikin jininsa ko a cikin ɓargonsa ko a cikin wani waje a wani lungun idansa, ya yi masa wata ajiyar ko ya yi masa wani fitsarin. Ajiya ai ta magani a rasa nan ko shedani ne ya riga ya masa wannan, ko mace haka, duk suna wannan abu. To amma in aka kula da abin da sharu'u ya zo ya nuna mana, da addu'o'in da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, in zaka je wa iyalanka, in zaka shiga ban daki, in zaka yi kaza, in zaka yi wannan, aka koya yara suna yi, sai ga yaro yayi rayuwarsa lafiya, ba shi ba shedani. Sai ga yarinya ta yi rayuwarta babu shedani. To yawanci dan barin abubuwan da shugaba ya koya ne sai suke da sai a fada matsala.
In baka koya yarinya duk wannan azkarin tana yarinya ba, to in shedan ya je cikin sirrin ta yi mata wata ajiya, sai a zo a yi ta magani, kai kuma baka sani ba, a ɗauka mayu ne ko a ɗauka jifa ne, ba wani jifa. Saka ce aka shedan ya mata wani fitsarin, ka san har fitsari yake yi aka tsiraici, ko barin yara cikin tsiraici, ko irin fito da gashi, duk wanne yana da cikin abin da yake janyo shedanu.